Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku maraba da zuwa wannan tasha mai albarka na Ishara TV Arewa. Sai dai muna roƙonku da farko, in wannan ne farkon shigowanku wannan channel mai albarka, don Allah ku danna mana subscribing, ku yi liking na bidiyon nan, kuma ku yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Za ku saurari wani hatsarin da ya faru a can jihar Kaduna sakamakon wani matashi wanda ya ɗauki mota, kuma an ce motan nan bai gama iyawa ba. Sanadiyar haka ya je ya buge mutane kimanin su takwas, kuma mutanen nan gaba ɗaya 'yan gida ɗaya ne, wanda ubansu ma ɗaya ne, wanda sanadiyan hakan kuma ya yi sanadiyan ajalin su gaba ɗaya. Yayin da Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna ya kai ta'aziyya wurin iyayen wannan yara, ya ja hankalin mutane da iyayen da akan su yi imani da ƙaddara. Duk abun da Allah ya ƙaddara sai a yi imani da shi. A yi saurare lafiya.
Kuma wanda ke tambayarsa dan me da haka yake faɗa, wallahu ya hukumu la mu'aqqiba li hukmihi. Shi ke hukuncin da in yi hukunci babu kuma wanda ya sani. So duk dalilin da zai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya raga mu wani, Allah ya haƙuri mana, ka zo ka samu mutane suna bayani, ka yanke mana bayani, ko baka ga magana muke bane? A duk dalilin da zai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya raga maka, in ka ya raga maka, to ya raga maka ne saboda kai bawansa ne. Banda wannan, Allah subhanahu wa ta'ala bai da wata alaƙa da kowa da ta wuce kai bawansa ne kawai. A ƙarƙashin wannan ne yasa kuka ga a jihar ne da abin da ake maganan mutane sama da mutum 2,500 sun ɓata. Yanzu wanda ake da tabbas a kansu sun mutu, an ga gawarsu, an musu sallah, su ne mutum 200 da 'yan kai. Saboda haka kana iya ganin gida mutum da matarsa da 'ya'yansa wajen su tara ko 10, da ambaliyar ruwan nan ta zo, bayan ta rushe gidan, ta kwashe gidan, haka za ta kwashe da iyalan, sai kaga shi kaɗai Allah ya bari a duniya. Kuma ba ruwan Allah. In aka kira sallah azhar, dole ka ɗauki buta ka je ka yi alola ka yi sallah. In ka ci a'a, kai saboda ya ma haka ka ma fasa, to yanzu wata rigimar kuma mutum ya taro. A matsayin mu na musulmi da muka yi imani da kaddara mai daɗi da mara daɗi, to wannan yana cikin nau'in kaddara mara daɗi. Sai dai akwai wani abu da nake so in ja hankalin mutanenmu, wato Bahaushe a babin imaninsa da kaddara, har abin da shari'a ma ba ta karɓarsa a matsayin kaddara, duka karɓarsa yake yi a matsayin kaddara. Wannan abin da ya faru na rasuwar waɗannan bayan Allah, kusan family guda, wani yaro ije ya ɗauko mota idan nota ya zo ya zama sababin hallakarsu lokaci ɗaya. To muƙaddara cewa kuskure ne abin da ya faru. Yanzu nan nake faɗa ma wani malami lokacin da yake maganan ƙaddara, na ce haka ne. Al'imamu Sa'idi cikin Alƙawa'idul Fiqhiyya yana cewa al khata'u wal ikrahu wan nisyanu asqatahu ma'budun rahmanu. Idan mutum ya kuskure ko aka tilasta shi abu ko ya manta ya abu, to a wajen Allah ba shi da laifi, amma lakin ma'al itilaf yasqutul badal. Idan abu yana da alaka da haƙƙin mutane, in kai kuskure ba za a kama ka ba a shari'ance, saboda ba ganganci ba ne, kuskure ne, amma fa sai an biya. Saboda haka yanzu in kana tsaye a danja, kai ka bi ka'ida, sai wani da ya zo, kai kana jiran ta bayar ka wuce, sai ya zo mota ta ƙwace mar ta gudu, sai ya zo bigi bayan motarka. Sai aka bincika, sai aka samu kuskure ba da gangan ba ne. To a shari'ar musulunci ba za a kama shi da laifi ba dan ba da gangan ba ne. Amma shin motar mutane da izo ibuga, duk da kuskure ne, zai gyara musu motar su ko ba zai gyara ba? Dole sai ya gyara musu motar. Wannan dalilin yasa kuka ga in mutum ya kashe rai ta hanyar ko da ba ganganci ba ne, ko diya in ba za ta yiwu ba diyar, Allah bai yadda ba abu ya tafi haka, dole sai ka yi azumi ɗaiɗai har guda 60 a jere, saboda ran ɗan adam ba wasa ba ne. So sai kaga an zo an kashe mutum.
Abin da ya kamata a bi daga ƙarshe kawai sai kaga an zo, Bahaushe kawai ya dawo gefe ya zaman shi, ya ce kawai kaddara ce. Labaran da muke ji yadda abin nan ya faru, duk da zan ba da dama shi Alai Jamilu ya ƙarin bayani, shine labarai ne da suna da ɗaga ta da hankali ƙwarin gasken gaske, da kuma kiraye-kirayen da aka yi musamman zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kaduna. Mu a matsayinmu na masu karantar da addini, kullum muna kiraye-kiraye, muna hana mutane ɗaukar doka a hannu saboda yana haifar da fitina a doron ƙasa. Amma rashin ita kuma gwamnati ce abin da ya dace. Wallahi idan ba ya abin da ya dace ba, ba a doka a hannu ba ko a kane nan gaba, wallahi mutane sai sun ci gaba da ɗaukar doka, wanda mu kuma shine abin da ba ma so. Saboda haka ababen da suka faru ƙwarin gasken gaske ba su da daɗi. A ce family mutum wajen 10 wani abu, mutum tara lokaci ɗaya, wani ya je ya ɗauko mota tuƙi ta fuskar ganganci ya zo ya turmushe su lokaci ɗaya. Sannan kuma a ce wanda abin ya shafa, mu'amalar da ya kamata su yi wa mamatan lokacin da wannan abin ya faru ta fuskar tausasa musu da nuna cewa wani abu babba ya faru, sai ka ga wannan ɓangaren ba a same ta ba, saboda kawai ran ɗan adam ya dawo ba shi da kowace irin kima a Najeriya. Yanzu kwanan nan na ga wani case America, yarinya ce shekara 7 aka je aka kulle ta, content creator ce. Me take yi? Tana wasa da dabbobi, su kaji da waye da waye. A dokarsu ba laifi ba ne don ka ci kaza, amma saboda tana hawa social media, ga kajin ana kallo a gaban mutane, za ta ɗauko kajin ta yanka, ta je te kaza, ta yi kaza. To tun da su akwai maganan kare haƙƙin dabbobi, ana ganin cewa ta zo ta dinga yanka kaji a social media ana kallo, to wannan ba a tausaya wa dabbobi ba, an ci mutuncin dabbobi. Based on wannan aka ja ka shigar da ita ƙara kotu, kotu ta yanke mata hukuncin sai ta shekara 7 a gidan yari. So shi yasa yana daga cikin asbab ɗin da sai ka ce ta yaya za a yi waɗannan mutanen ba su da addini, amma tare da lalacewa su ta wani ɓangare Allah ya daga musu kafa suna zaune lafiya. Saboda duk da ba su da addini, mu da muke da addini, akwai abin da su sun iya tsarewa, akwai abin da mu mun kasa tsarewa. Wannan yana daga ciki. Saboda haka na zo ne, Alai Jamilu, in maka ta'aziyya, in maka jajanta maka dangane da abin da ya faru. A wannan ba ƙaramar musiba ba ce ƙwarar gasken gaske, a lokaci ɗaya a ce a samu kusan family haka lokaci ɗaya. Wannan tsakani da Allah ba ƙaramin lamari ba ne wanda abin da ya faru. Saboda haka muna miƙa saƙo na jaje da ta'aziyya zuwa gare ka, Allah ya baka haƙurin rashi. Galibi wani lokaci za ga in wani yana kusa da kai, kusa na kud da kud, in ya rasu, ba a lokacin da abin ya faru ba abin ke taɓa ka, sai bayan kowa ya watse. So daga baya sai kaga lokacin ne abin yake bibiyar mutum, a lokacin ne abin yake taɓa mutum ƙwarin gasken gaske. So ta fuskar abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ke yin hukunci, dole a karɓe shi a matsayin ƙaddara ce daga wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Bai hana kuma a bi abin da ya kamata a da a bi ta fuskar shari'a. In an bi su shugabanni ko su yi abin da ya kamata, ko kuma in ba a yi ba a nan duniya, shikenan, akwai babbar kotu tana nan, kowa ya gama abin da zai yi, a je gaban Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki yana daga cikin dalilan da dole sai ya tashi alkiyama, saboda liyajziyal ladina asa'u bima amilu wa yajziyal ladina ahsanu bil husna. Sanin cewa akwai mutuwa, sanin cewa za a haɗu gaban Allah wanda zai yi hukunci shine da kansa, to yana cikin abin da ke rage maka damuwa in kana mumini. Amma yanayin rayuwar nan da ake ciki, wacce tafi ƙarfin kashin dankali, ƙanana a ƙasa, manya a sama, kai ka san da babu lahira babu hisabi, da an cuci mutane da ba wannan. To in ka tuna cewa akwai wannan, to wannan yana cikin abin da ke kwantar maka da hankali.
So Alai Jamilu, muna miƙa saƙo na ta'aziyya gare ka. Allah ya ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ya sa sun huta, Allah kuma ya ƙara maka haƙuri da juriya akan wannan musiba da ta same ka. So mutane za su so su ji yadda abin nan ya faru, Alai Jamilu.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Jamilu Usman, miji ga ita matana Khadija, kuma uba ga Sadiq da Muhammad. Kuma a cikin wannan family da na aure wannan yarinya yau shekara 18, dukkan al'amuransu ne suka jibanta ma, ni ne komai nasu. Kuma yanzu su 10 ne cif Allah ya karɓe su, da kanwata da inninsu. An kira ni misalin ƙarfe 6 saura kwata, ban ɗauki waya ba. Dalili, tana so ta ce min yaro ya ƙi biyo ta, ya ce zai kwana, kuma ta san bana so. Daga bisani ƙarfe 6 da minti 40 sai na ga waya two miss call, sai na ki ɗauka. Na ce, kin san dai wanda mota ban da mashin, kuma a daren nan ba zan iya zuwa ɗauke ki ba a zuciyata. Ashe a lokacin abin ya faru. Mutumin da ya kira, ya kira, ya kira, ya ga ban ɗauka ba, sai ya sa na shi wayan, sai ya kira ne ce, malam, muna ta kiranka, wannan wayar da muke kiranka baka santa ba. Ne ce wayan mata ne. Ce to ga sunan su 11, mota ta bige su. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ita mata na da sauran matattakin duka a nan gurin suka mutu dan sun yi pieces. Wani an cire ne kafa, ita mata na kanta ya fashe sosai, a yaro na kafa shi ta yi daga-daga da sauransu. To daga bisa mutum bakwai a nan dai sun mutu, aka ɗauki mutum biyar zuwa asibiti. Muna tsaye ƙarfe 9 da ba aka kawo Sadiq babban ɗana, aka ce ai shi ma ya cika. To a yanzu haka akwai innata, dattijuwa ce, kafa ta ɗaya ta fashe raga-raga, ba a ma yi aikin ba, sun ce ba su aiki ba sai an gyaran miki. To wannan shine abin da ya faru na alhini, na rashin jin daɗi, amma kaddara ne da Allah subhanahu ta'ala ya jarbe mu da ita, kuma mun ɗauka insha Allah. Rashin dai tausasawa da mu'amala mai kyau, kamar yadda malam ya ce, abin da ya fi damun mu kenan. Kowannen mu ya san daman shi mamaci ne, zai mutuwa ne. Duk wanda kake tare da shi lokaci kawai ke jira. Amma ko dabba ce yanzu misali mutum ya buge, bai tsaya ya nuna alhini akan ta ba, bai nuna cewa jiniya da mutunci a gurin shi ba. Wannan shine babban abin da ya dame mu. To alhamdulillah, ga malam ya yi kira, kuma daman su suke kira akan wannan al'amura. To alhamdulillah, Allah ya sa dai wanda suke da ruwa da tsaki su shiga cikin abin. Assalamu alaikum.
Kamar masu saurare za su zo su ji, shi baban yaron nan da abin nan ya faru da shi, kamar ana maganan cewa wani babban ɗan siyasa ne a nan jihar Kaduna, kuma wasu na so su siyasantar da abin. Mutane za su so su ji daga bakinka, daga lokacin da abin ya faru, shin baban da shi aka zo aka yi jana'iza, aka yi abubuwan da suka halatta a yi a musulunci a nan take, koko akwai wasu abubuwa wanda sai daga baya? Gaskiya mutane za su zo su ji saboda a kawar da jita-jita.
Malam, yana da cikin abin da ya fi tayar mana da hankali shine lokacin da abin nan ya faru ƙarfe 6 saura kwata, a mun je wannan guri 6 da mintuna.
Zan kira.
Abin da aka fi bai mai da hankali shine cire namba, plate number na wannan mota. Ga shi Road safety suna tsaye, mu muna tsaye, masu mashina da al'umma duk an taru ana tattaro abubuwa, amma sai aka fi mai da hankali wajen cire plate number. Bayan mun Road safety ta kawo mota, an sa wannan mutum bakwai, an ibi wancan mutum biyar, an tafi da su asibiti. Mu mun taho gida, sai muka samu labarin cewa an zo kuma za a ɗauke mota ƙarfe 7 da 'yan mintuna Na yamma.
na yamma.
Nan matasa na nan, barakallahu, da su waɗanda ba su gama wucewa ba, suka nuna cewa rashin gamsuwarsu da wani abu. Daga bisani suka tafi. Sai soja sai ya ce musu ai idan ba su zo da police ma ba za su ɗauki wannan mota ba. Kuma dai a dai wannan daren da ya ƙarfe 9 da 'yan mintuna kuma aka zo da police da motan police, kuma aka ɗauke motar. Muna zaune a wannan guri har 11, saboda me? Muna neman lifafa da ruwan da za a gamsar da wakili, saboda suna cikin jina-jina da sauransu. Har 11 babu wakili ko ɗaya. Mun bar nan guri 12 da wani abu aka sa.
So ta ɓangaren waɗanda yaron yi abin Maganan kwance kuɗin nan ba suke yi, Da maganan ɗauke motan, ba wai asalin ɗauki waɗanda abin ya faru ba a kai su asibiti, ba shi bane abin da ke gaban.
Ko ɗaya. maganan Daga Al'ummar gari sai rasatti sai mu muka yi wannan shi ne. Har muka bar wannan guri ƙarfe 11 na dare, muka dawo gida ba su zo ba. Muka koma sai 12 ne ko? To, sai 12 mun shigo gida ƙarfe 1 saura kenan. Yau wato abin da ya faru kenan. A washe gari muka koma ƙarfe 7, har aka gama kintsa su, aka fito da su, aka sa su a mota, aka tafi fili, aka ce masallacin Juma'a za a yi Central Mosque. Muka je gurin ya fi ƙarfin al'umma, sai aka ce a tafi a masallacin Idi. To a nan masallacin Idi an ce muna an ga mai girma Zelani, shi ma ya ce bai bayyana kanshi a matsayin official ba, amma babu wakili na shi wanda ya wancan, wanda ake tunanin dan shi ne wani abu, babu wakilin shi. Amma daga bisani da suka zo a jiya, ya ce wa ya turo wakilai biyar, amma jin kalaman da matasa suke a wuri sun kasa bayyana da kansu. To wallahu a'lam, ya turo bai turo wannan ba mu sani ba. Yawa, to a jiya kuma misalin ƙarfe 12 saura sun zo da kansu, nan ma jama'a suka harzuka suka tasan mushi. Ganin haka aka ce koma mota, shi Zelani shiga gidana a ya gaisuwa. Daga bisani ma an ce shi ma ya shigo, ya zo ya yi gaisuwa, amma ya koma mota. Suka shiga masallaci suka sallah azhar, suka jira mu mu dawo, ba mu dawo ba. Daga bisani aka kare cewa dai za a zo bayan sallar isha'i a yi magana. To sun dawo bayan sallar isha'in, sun sake ba da haƙuri, sun yi gaisuwa, sun kuma tafi, sun ce a saurare sai ranar Asabar.
Lokacin da abin ya faru, shi yaron da ya zo yi wannan abin, kuna da wani abu da ke nuna cewa jami'an tsaro sun kama shi sun ajiye, kamar yadda galibi in irin wannan abin ya faru akan yi, ko ba don komai ba, ko don saboda ku na farko hankalinku ya kwanta cewa wanda ya abu yana tsare, sannan na biyu akan yi saving ɗin rayuwa wanda ya yi irin wannan, ba don kuma saboda tunanin kada jama'ar gari su yi wani abu sanda suka haɗu? An samu ɗaya daga ciki?
Babu. Shi wanda ake cewa direban da ya ɗauki motar ya ba shi yaron da ya wannan aika, Sharif, a shi ya bugu saboda yana gurin mai zaman banza, ya bugu sosai, shi ma taimako yake nema. Su ko yaran suka taso suka tabbatar da hankalinmu ya karkata wajen ɗiban gawa, su sai suka gudu. Amma daga bisani su matasan na su Barakallahu sun bi su har ma sun tattauna da su. Daga nan ne ma muka samu labarin cewa 'ya'yan gidan wane ne, mota gidan wane ne.
To ko shine dalilin da yasa aka ga abin farko bari a yi ƙoƙari a fara ɗauke
A ɗaukewa daga dalili kenan.
So zuwa yanzu shi yaron da ya abin, ina makomarsa take?
Na. To a rumors dai da mu a Musulunci ba mai da jita-jita ba, a cikin daren ma cewa aka yi an sa shi a mota ya tafi Abuja. Yawa, abin da muka samu labari ƙarfe 11 na dare kenan, an sa yaro a mota ya tafi Abuja. Da yake su sauran 'ya'yan talakawa ne, 'yan rakiya ne, shi shine dan gata shafaffe da mai, kuma shi ne ya yi abin. Yawa.
So jama'a kun ji, wannan bawan Allah wato dan uwa ne, yana daga cikin wanda muke tare da su a nan ake gudanar da harkokin addini. So dole ne abin da ya shafe shi ya shafe mu, shi yasa muka zo mu jajanta masa. Ko wani malami daga cikin malamai da na kira shi da safen nan, muna tare da yan uwa don bincika shi baban yaron nan da aka ce wannan abu ya faru, da kuma yadda shi Alai Jamilu ya faɗa a cewa bai kamata mu amfani da jita-jita ba, kauce ma jita-jitan. Kuma duk wanda ya san mu, ba mu ce maka ba ma iya kuskure ba, za mu iya, mu ma mutane ne. Amma Allah ya sani muna iya ƙoƙarin mu, duk abin da zai zo mu yi ƙoƙari mu bincika. Kuma mutumin nan ko da ba musulmi ba ne, Allah ya wajabta mana mu masa adalci. Abin da yake da alaka da shi mu jingina mai, abin da bai da alaka da shi don mun saba da shi a addini kan mu jingina mai, ballantana kuma musulmi. Magana guda biyu zan cike da ita zuwa guda uku. Magana ta farko, ran ɗan adam ba fa wasa ba ne. Yauwa, shi yasa kullum nake faɗa ma mutane, nake cewa babu abin da zai sa al'umman musulmi ta rayu cikin gata wallahi sai tsarin addini. Duk tsarin da ba na addini ba, sai dai mu rayu akan lalura. Wannan yake sa kun ga in a tsarin addini ne wani ya kashe wani ta hanyar kuskure ko ganganci, Kowa ya san yadda za a warware matsala. Yanzu idan da diya za a biya a Musulunci, yanzu diyar kowane mutum ɗaya ba ta fi miliyan 500. So kaga yanzu wanda ya fahimci cewa yanzu ya je ya kashe wani koda mutum ɗaya ne, da 'yan uwansa da danginsa a taro a yi karo karo, kowa ya shiga bala'i wajen yadda za a yi a biya diya. To in bai cancanta ya hau mota ko wani abu ba, na rantse da Allah ba za su sake bari ya je ya ganganci ba. To rashin wannan tsarin shi ke sa sai ka ga yau a kashe wancan, sai kisan ɗan adam sai ya zama kaman wani abu ne normal a ƙasan nan. Shi yasa wannan shine abu na farko. So abu na biyu shine yadda mutanen nan suka kyautata wa mai girma gwamna zato, Allah kuma ya sa ya fi haka. So muna kira ga in irin wannan abin ya faru, ba magana ba ce ta siyasa, magana ce ta a tsaya abin da ya ce dan ran dan adam ba wasa ba ne. Yauwa, mutanen nan suna buƙatan a yi musu adalci dangane da wannan abin da ya faru da raɗaɗinsa da suke ji a yanzu. Kuma mu kiran da muke kullum, mutane kar su ɗauki doka a hannu. In irin wannan abu ya faru, idan gwamnati ta tashi ta yi abin da ya kamata a daidai lokacin da ya kamata, shi ke sanyaya wa mutane zuciya su ki ɗaukar doka a hannu. Amma muddin gwamnati ta ci gaba da bari abu ya ci gaba da tafiya a haka, to na rantsi da Allah nan gaba ba a hannu ba, in ana ɗaukar doka a ka sai mutane sun ɗauka. Yanzu misali ku kaddara yanzu yaron nan ne wannan abu, su sun sani kuma kowa ya san suna da alaka da Tudun Wadannan, sai kuma yanzu yaron nan a san shi ne wane wannan, sai kuma ya dawo cikin mutane, sai ya ci gaba da rayuwa normal ba matsala. Kun san an ci gaba da yin haka, wani in an kashe ya haƙura saboda ba yadda zai yi. Akwai wanda an kashe musu su suna da yadda za su yi. So wannan abin shine ba ma so a kai zuwa gare shi. Shi yasa gwamnati a kowane mataki ta tashi ce abin da ya kamata dangane da rayukan wato mutane akan wannan abu. Na ƙarshe, abin da na fara da shi shine Malam Jamilu, muna yin addu'a Allah ya ƙara maka haƙuri. A gani yanzu maganan abin da a ce su zo gida su kawo maka su yi waye, ba wannan maganan ake ba. Magana ce ta duk wanda yanzu yake asibiti, responsibility din ya za a asibiti ba wuyanka yake ba, wuyansu yake. Amma maganan su zo gidanka su kama buhun shinkafa da 100,000 a je can, wannan ma renin hankali ne, wannan ma renin wayo ne wallahi. So ni ina ganin cikin abin da ya kamata a yi, yawa ni ban so in ce komai a ɓangaren shi saboda ban na sa a bincika har sai na ji abu yake. Akwai wanda na ɗaura ma alhakin bincike, za mu ji daga ƙarshe, za mu ga yadda za ta kaya da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki ya ƙara maka haƙuri, Allah ya ji kansu, Allah kuma ya masa rahama. Allah ka sa iya wahalar kenan, inda suka tafi Allah ya sa sun yafi inda suka bari. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara maka haƙuri, Allah ya ƙara haƙuri, Allah ya ji kansu. Wannan musiba da Allah ya jarrabe ka da ita, Allah ya ɗaga darajar ka da ita duniya da lahira. Allah ya sa ta zama hanya na kankare maka laifuffukan ka tsakaninka da shi don.